Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake zuwar muku ta cikin tashar mu mai farin jini kuma namba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagorantar shirin a halin yanzu. Muna tafa ne da zazzafan littafin da muke kawo muku mai suna 'Yar Halak. Shirin da yake ɗauke da cakwakiyar rayuwa na 'yar mahaukaciya tare kuma da faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro. Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda 'yar Halak ta shiga wani hali na rashin babanta Malam Bashir, wanda maraicin ya sa take ta zancen zuci akan halin da za ta shiga. Ta kwantsame ta shiga tunani ba ci ba sha, kullum fargabarta wace irin rayuwa za ta yi a nan gaba. Nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. 'Yar Halak ta ƙudurta a ranta ba za ta taɓa ƙin zaɓin da babanta Malam Bashir ya yi mata ba. Ko ana ha maza ha mata, sai ta jira Abbas ya dawo sun yi aure, ko don ta cika wa babanta alkawari, domin zaɓinsa ya fi gaban komai a gunta. Dama tun da Abbas ɗin ya tafi ko waya ba su yi ba, tun da ba waya a hannunta. Ranar sadakar uku unguwar ta cika makil, an yi addu'a, haka ma cikin gida mata sun cika tun sassafe. 'Yan gidansu Abbas sun zo mata gaisuwa. Mahaifin Abbas, Alhaji Mahmud, MD ɗin Malam Bashir ne, dama shi ma ya ji mutuwar nan. Duk ya shiga damuwa shi ma saboda yanda suke da Malam Bashir ɗin. Kud da kud. 100,000 ya bara sadaka ƙanin Malam Bashir da ya zo daga Nijar, shi kuɗin ke hannunsa. Amma sai da ya bawa Rakiya 50,000 don tana samun labarin an bashi kuɗin, ta aika kiransa ta ce dole ya bada wani abu a ciki ta riƙe a hannunta. Ya san halin masifarta, ba shiri ya raba biyu ya bata rabin. Mahaifiyar Abbas ta tausaya wa 'yar Halak domin ta san asalin labarinta, ta san kuma cewa 'yar tsuntuwa ce. Ta ja ta a jiki tana mata nasihohi akan ta yi haƙuri, ta saka dangana a ranta, ta kuma riƙe maraicinta. Duk yayyar da Anti Samira yayar Abbas ke mata a yau, da ta ganta sai da ta bata tausayi. Da aka yi sadakar bakwai, Alhaji Mahmud ya zo da kansa ya samu Rakiya akan yana son ya tafi da 'yar Halak gunsa ta zauna. Amma fitik Rakiya ta ƙi, ta ce ba za ta bada ta ba saboda malam ya ce aure ne kaɗai zai raba su, kuma a koyaushe iyayenta za su iya zuwa ɗaukar ta, don hakan ba za ta yarda a ɗauke ta ta yi nisa da su ba. Haka ya koma gida jikinsa a sanyaye, ya je wa da mami da maganar nan. Mami bata ji daɗin maganar ba, ita ma ta ce da Alhajin, to sai mu yi haƙuri ai, tunda tana ganin tafi mu iko da ita, sai mu jirayi lokacin da za ta zama tamu. Nan da shekara 2 idan Abbas ya dawo sun yi aure, ai dole da ya tarba da ita ko? Ina tausayin yarinyar nan, ba na son ta kai shekara 2 a gabanta saboda Rakiya ba ta da daɗi, kuma ina da labarin ba ta ƙaunar yarinyar, cewar Alhaji. Mami ta ce Allah dai ya bayyana iyayenta kawai. Alhaji ya ce amin amin. Tun bayan sadakar bakwai gidan ya fara wa 'yar Halak zafi, domin aiki sosai take tiƙa na wahala. Rakiya ta taso ta a gaba, ayyukan gida ba ta ko sakewa, ita ce wanke-wanke sau 2 a rana. Ga sharar ɗakunansu da take tsakar gida, ga ɗebo ruwa da kai niƙa da wankin kayansu, abinda a da bata san su ba, a yanzu kuwa sai ta yi su ake bata abinci. Kullum sai ta yi kuka, gashi iya Ladi ta yi tafiya ƙauyensu, balle ta gudu gidanta. Sai ta fita Islamiyya da boko take samun sa'ida. A kullum cikin sallarta takan yi addu'a ta sako babanta a ciki, gashi ko wayar da za ta yi da Abbas ba ta da ita, tunaninta ma ko Abbas ɗin ya manta da ita ne. A wata rana Saudat da Mamarkiya suna zaune a tsakar gida. Saudat ta kalli Mamarkiya ta ce, wai mama, me yasa kika hana baban Abbas tafiya da shegiyar yarinyar can ne? Ni wallahi da kin bari ya tafi da ita mun huta, wallahi na tsana da buɗe ido na ganta a gidan nan. Kawai ki miƙa musu ita, Tunda wanda ya haɗa mu da ita ya tafi, ai kin ga mu ma rabuwar mu kawai ta fiye mana alkhairi. Dan gaskiya ina ganin in har tana gidan nan ba zan taɓa yin tsayayyen saurayi ba, baƙin jinin ta ke shafata. Mama Rakiya da ke tsinke ɗanyen zogale a tire ta ɗago ido ta kalli Saudat ta ce, ba za ki gane abin da nake nufi da hakan ba sai can gaba. Da sauri Saudat ta ce, to me hakan ke nufi mama? Rakiya ta yi murmushi ta ce, kina ganin ta kubul-kubul da ita, to wallahi yarinyar can in har ta samu hutu sai kin yi mamakin yadda za ta koma, kyau za ta yi ta zama 'yar gayu. Ni kuma bana so ta zama tafi ki, gara ku zauna a matsayin ɗaya, domin tana komawa gunsu hutawa za ta yi, za ta ringa hutu ne fatar ta te kyau, kin san kuɗi ne da su, kuma za ta yi kusa da ɗansu. Ni kuma bana son ta da rayuwar jin daɗin, gara su yi nesa nesa kafin in raba su kwata-kwata ma. Sauda ta ce da maman, to ai yanzu ma mama kin raba ta da Abbas ɗin, tunda na ga baya zuwa gunta, kina ga fa ko gaisuwa bai zo gidan nan ba, sai iyayensa ne suka zo, kin ga aikin malam ya ci kenan. Mama Rakiya ta ce, wa ya gaya miki? Ai yayi tafiya ƙasar waje ne, ba rabuwa suka yi ba, zan dai raba duka a can gaba kafin ya dawo, zai manta da ita ma kwata-kwata. Yar Halak ta fito daga ban ɗaki, wanka ta yi tana sauri ta shirya ta tafi Islamiyya domin ta yi latti. Ta wuce su ta shige ɗaki, suka bi ta da mugun kallo na tsana. Ta fito cikin dogon hijab da alkur'anin ta rungume a ƙirjinta. Mama Rakiya ta kalle ta ta ce, ina za ki je baki wanken kwanuka ba? Maza maza ko ma ki ajiye hijabin ki yi tukunna kafin ki tafi. Tsayawa ta yi cak kamar ta yi kuka, ta ce da Mama Rakiya, idan na dawo zan yi, wallahi na yi latti yau, karatun saukar da zami za a biya mana hadda ne. Wata harara Rakiya ta galla mata tare da faɗin, za ki koma ki ajiye hijabin ki fito ki fara ko sai na ci miki mutunci. A sanyaye ta koma ɗakin don ajiye hijab ɗinta, ranta ya baƙiƙirin har hawaye ta zubar don takaicin wannan abu. In ta ƙi ta san ba za ta bata abinci a yau ba. Sauda cikin daga murya ta ce da ita, kuma idan kin gama ba tafiya zaki ba sai kin wankin mayafai na ehe. Tana jiyo ta bata ce mata uffan ba, tunda ta san dolen sai ta yin. Tana cikin wanke-wanken tana zubar da hawaye. Sauda ta zo da kayan wankin nata har da gajerun wanduna ta watsa mata a kanta. Ga su nan kuma ki tabbatar sun fita ko ki gaya wa aya zaƙinta. Wannan wulakancin akan idon wasu baƙi ya faru. Suna shigowa suka tarar da kalamin Saudat ya daki dodon kunnuwansu. Ga 'yar Halak tana kuka tana aiki. Wani kyakkyawan likita ne dogo ya sha kot, sai wani magidancin mutum kyakkyawa shi ma da shi, fari mai cikar kamala, da ganinsa naira ta zauna, fatarsa luwai-luwai kamar ta likitan. Tsaye suka yi bayan sallamar da suka yi, suna kallon yadda ake wa 'yar aikin gidan, don a tunaninsu mai aiki ce. Likitan ya hau tunanin gida kamar wannan da ba na masu kuɗi ba amma har da 'yar aiki, ya yi mamaki. Mama Rakiya ta taso da sauri ta zo gunsu da fara'arta, domin ta ji jirin mota, dama ta yi tunanin sun zo gaisuwa ne, shi yasa ta tare su da murnarta. Sannan ku da zuwa, ku shigo Alhaji ga guri. Ta janyo wata 'yar yagalgalar tabarma da ke jikin katangar gidan ta shimfiɗa musu a ƙarƙashin bishiyar da ke tsakar gidan. Suka zauna tare da gaishe ta. Ta amsa cikin ladabi kana ta ce musu, sai dai ban shaida ku ba. Magidancin ya ce, sunana Alhaji Mukutar Bagudu, wannan kuma Dr. Ma'aruf, magana ce ta kawo mu mai mahimmanci, amma gun mai gidan idan yana nan ki yi mana sallama da shi. Da ta fahimci baƙin ba su san Malam Bashir ya mutu ba ma ashe, sai ta fashe da kuka. Ayya bawan Allah, ai Allah ya yi masa rasuwa har an yi 40, Allah sarki malam mutumin kirki. Duk cikinsu sai ya yi sanyi, sun tausaya mata. Domin Dr. Ma'aruf ma ya ji mutuwar, ya kifa kansa a jikinsa, ya yi shiru yana tunanin bawan Allah nan mai kirki, fuskarsa kawai yake gani ta ringa dawo masa. A lokacin da ya zo masa ofis zuwan ƙarshe kafin ya bar Najeriya, da ya zo da kayan bukatu da ya saba zuwarwa da mahaukaciyar da take gunsu. Dr. Ma'aruf ya ɗago da kansa, idansa jazir, ya sauke su akan Mama Rakiya ya ce, baiwar Allah, ni ne likitan da nake aiki a asibitin mahaukata, inda wata baiwar Allah da mai gidanki ya tsince ta take a ƙarƙashin kulawar mu. A lokacin da ta haihu, mun ba shi jaririyar da ta haifa, yana riƙewa bisa sharaɗin idan wannan mahaukaciya ta warke, za mu karɓe ta mu bata kayanta. Kuma ya amince ya kuma karɓe ta da amana, yake mata riƙo mai kyau, domin mun samu labari tun a lokacin.
Yana ba ta tarbiyya mai kyau, yana kuma kula da ita tamkar 'yar cikinsa. Haka ya sa ta a makaranta. To kamar yadda ya saba zuwa duba mara lafiyar, sai Allah ya sa na bar asibitin na tafi, ba mu sake haɗuwa ba ƙarin karatu ƙasar waje. Ya je bana nan, kuma a lokacin ashe matan mahaukaciyar ta warke har 'yan uwanta sun je sun ɗauke ta. Duk bana nan ban sani ba. Likitan da ya canje ni shi ya sanarwa da Malam Bashir. Yanzu haka ma likitan yana waje, mun baro shi a mota shi da matar. Mahaifiyar yarinya kenan suna waje a cikin mota. Kin ga wannan? Ya nuna Alhaji Mukutar, sannan ya ci gaba da cewa to shine mahaifin yarinyar, mazauni ne a Kaduna, ya riƙa mukamai da dama, babban ɗan siyasa ne. In har kika shiga Kaduna kika tambaya za a gaya miki inda yake, ba ɓoyayye ba ne. Don haka mun zo tafiya da yarinyar domin ‘yarsa ce ta cikinsa. A firgice Mamarakiya ta miƙe tare da dafa ƙirji tana faɗin, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daidai nan kuma 'yar halak ta tsaya cak da wanke-wanken da take yi ta waigo ta ƙura wa Alhaji Mukutar idanu. Tabbas babu tambaya wannan mahaifina ne, 'yar halak ta faɗa a cikin zuciyarta. Don a yadda ta ƙura masa idanu ta tabbatar ba wai kamanni suka yi sosai ba, sai tsabar tsagwaron jinsa da ta yi a ranta, sannan jininta ya ba ta shaidar hakan. To wai shin ma kuka za ta yi ko dariya? Ta tambayi kanta, tambayar da bata gama baiwa kanta amsa ba. Ta jiyo kalamin Mamarakiya da ya katse mata tunani. Mamarakiya tana cewa, bayan Allah wallahi ban yarda da ku ba, ba zan taɓa tabbatarwa ba domin ba ku da shaida. Wataƙila labarin gare ku shine za ku saɗaɗo ku ɗauki marainiyar Allah. To wallahi ba za a yi wannan sai da kan da ni ba, ko nawa za ku bani kuwa. Dr. Ma'aruf ya ce da ita, iyakar gaskiyar mu muka gaya miki baiwar Allah, kuma a yau babu mai iya hana mu fita da 'yarmu. Maza ki kira mana ita, in ba haka ba hukuma ta shigo ciki, domin ba wasa ko ɓata lokaci ya kawo mu ba. Wannan da kike gani babban mutum ne, kaf unguwar nan babu sa'ansa a arziki sai kaninsa. Kin ga yafi ƙarfin komai, don haka zai iya sawa a kai ki firzin in har kika kawo mana gargada cikin wannan batu. Cikinta ya wutsi ma tana faɗin, a'a bawan Allah, maganar bata kai nan ba, ba sai kun je ga hukuma ba, zan ba ku ita ku tafi da ita, amma ina son kwakwaran shaida daga gare ku, saboda ban ga alamar wata kama tsakaninsa da 'yar tasa ba ne. Ba za mu nuna miki shaidar ba, kuma dole ki ba mu ita ta ƙarfin tsiya, ba za mu ci gaba da barinta a ƙazamin gidan nan ba, alhalin ta fi ƙarfin zama a cikinsa. Dr. Ma'aruf ne ya harzuko mata da kalaminsa na fushi. Alhaji Mukutar ya dafa shi tare da cewa, dakata dakta, kwantar da hankalinka, fita kira min Hajiya Murja mahaifiyar 'yar tawa, ina ganin in ta ga kamar su ƙarara, ai dole ta yi shiru, domin ni ban yi kama da ita ba. Da Hajiya Murja suka yi kama, tunda mun ga zahiri a hoton yarinyar da tana ƙarama da aka yi mata, haka kuma likita ya ba mu labarin suna kama da uwarta sosai. Dr. Ma'aruf ya sa waya ya yi wa Dr. Musa waya da ke a waje, ya ce su shigo cikin gidan shi da Hajiya Murjan. Cikin sakanni sai gasu sun shigo, jikinsu ya ba su ko babu lafiya ne tunda suka ji kiran gaggawa. Mamarkiya na ɗora idanta akan Hajiya Murja, take jikinta yayi sanyi, ta kuma gaskata ta ga kama kam babu musu putuk kamar an tsaga kara, sai kuma ta shiga wayan cewa da kuma kalaman kare kanta. Wayyo Allah na, za a raba ni da 'yata, yanzu shikenan amanar malam za ta bar hannuna. Don Allah kar ku raba ni da 'yar halak, kada ku raba ni da ita, ina santa. Hajiya Murja ta ɗaga mata hannu ta ce, yi shiru baiwar Allah, ba raba ku zami kwata-kwata ba, mun kuma fi ki santa, dan ni a ɗokance nake da son ganin abata, ki taimaka ki kai ni gunta iganta ko na ji daɗi. Na daɗe rabon da irinsa saboda dalilinta. Alhaji ya ce, na fi ki son in ga gudan jinina, gudaliyata, don Allah baiwar Allah ki kai mu gurinta. Raki ya kasa nuna musu ‘yar halak ta yi a gun wanke-wanken da ta sata, don ta tabbatar sun ga lokacin da aka yi mata cin fuska da wulaƙanci, na yadda Sauda ta watsa mata kayan wanki a kanta, ga zaki da ta sha a gunsu, ta ma kasa ɗaga yatsun da za ta nuna musu ‘yar halak wacce ta juya musu baya. A hankali a tsanaki ‘yar halak ɗin ta miƙe, ta tafi a silo ta durƙusa gaban Alhaji Mukutar, tana zub da hawaye ta ce, na amince kai mahaifina ne, na ji a jikina, to amma na yi rashin jajirtaccen uba, tsayayyen uba mai sona, wanda mutuwa ta yi min yankan ƙauna, ta raba ni da shi a lokacin da ban shirya ba.
Ta sake fashewa da kuka mai tsinmarai. Hajiya Murja ta duka ta janyo ta jikinta ta kalle ta sosai ta ce, tabbas ke 'yata ce, jini ya nuna, kamanni sun bayyana. Allah na gode maka, ina son ki 'yata, share hawayenki. Ga mu gare ki za mu tafi da ke, mu rungume ki mu nuna miki ƙauna, mun raba ki da maraici. Ba zan taɓa fita daga cikin maraicin babana ba, ta faɗa a hankali tana share hawaye. Alhaji Mukutar ya miƙe tsaye ya kama hannayenta biyun ya haɗe su guri guda ya ce mata, ina son ki 'yata, don Allah ki zame min 'yar halak, ni ma ki yi min halacci, na yi alkawarin zan maye miki gurbin babanki. Ni dadinki na ɗau alkawarin ba zan bari ba ki koka kin ji? Dakta bayan daɗewar da yana ƙare mata kallo, girgiza kansa yayi na tausaya mata, tare da kallon Rakiya ya ce mata, ba ki da 'ya? Da sauri ta nuna Saudat da ke raɓa jikin katanga a gefe tana kallon komai cikin mamaki. Ga ta can bawan Allah, sunanta Saudat. Ta yi tsammanin ko zai ce yana son ta ne har da ƙarin bayani dan a dandalin arziki. Dakta ya ci gaba da cewa, to me dalilin ki na jibga ita wannan aiki? Baki sa ta cikin ki tayi ba. Wato alamu sun nuna ita wahalar ta kuke yi kenan. Ita kuma 'yar hutu ba ta komai ko? Banda kayan wanke-wanke har wankau take yi muku ashe. To tabbas yau ba za mu ƙyale ku ba tunda kuke azabtar mana da ita. Tuni mama Rakiya ta tsure har da kukan munafurci, wai a gafarce ta ba za ta ƙara ba. Saudat ma ta tsure ainin domin kwarjini dakta ya mata gabanta ya ringa faɗuwa. Alhaji Mukutar ya ce, ba a yi wanda zai wahalar min da jini na in ƙyale shi ba. Yau sai kin yi kwanan station kafin ki wuce kurkuku. Ya hau na waya zai kira police. Take suka zube a gabansa suna roƙonsa yafiya suna kuka. Yar halak ta dubi Alhaji ta ce, ka yi haƙuri don Allah, ina neman musu alfarma ko don darajar halaccin mai gidan nan da ya yi min a bar su ni na yafe musu. Tunda duk abin da ya samu bawa ai shiryayye ne daga Allah. Wannan kalami nata da ta yi ba ƙaramin burge Dakta Ma'aruf ta yi da su ba. Ya sakato yana jinta yana kallonta, ta burge shi ainin matuƙa. Kai, shi kam ya ji ta yi masa. Tabbas gani ma yake kawai ya yi mata aure don ta yi daidai da tsarin rayuwarsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan zazzafan littafin mai suna 'Yar Halak, wanda yake zuwar muku ta cikin shirin Harshe Na. Sai kuma idan Allah ya kai mu zuwa gobe, sunana Nabila Aliyu Tudun Wada. Domin ajiye sharhi ko kuma ƙarin haske ko tambaya sai a tuntuɓe mu ta wannan shafin.